Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala Muhammad wa alihi tahirin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A tarihin manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi da muke kawo muku, muna kawo muku raddin abin da aka rubuta kan wanda bai inganta ba a mangar Ahlul. Daga cikin abin da aka rubuta a tarihin manzo wanda yake bai inganta ba manga Ahlul shine kuskure da aka jingina manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi. Wannan kuskure din da aka jingina masa suna da nau'i daban-daban kuma suna daban takaici sosai. Daga ciki akwai kuskuren sallah, cewa manzo Allah zai yi kuskure ya rage sallah, kuma sahabbansa su ce masa an rage sallah ko kuwa me ya faru ne, ya ce ba rage sallah ba kuma bai rabkanwa ba, wanda yake wannan ba hali na annabi bai musu musu. Kuma da ƙarshe har Zulyadain wanda yake shine yake neman gyara manzo Allah rahama a sallah, ya zamanto ya tambaya manzo Allah ya gaya masa cewa ba a rage sallah ba kuma bai yi kuskure ba. Daga baya bayan komawa zuwa ga mutane har zuwa manzo ya jingina da wata itaciya, daga baya dawo sai ake gaya masa ai lallai an yi kuskure a sallah, sannan kuma sai ya zo sai ya gyara sallah. Kuma mai ruwaya Abu Huraira, mai ruwaya wannan hadisi Abu Huraira, za mu ga a cikin hadisi yana nuna samuwarsa a wajen. Abu mamaki shine wannan malamai sukan ce babban abin da ma ya rushe wannan ruwaya bata inganta ba shine tunda Abu Huraira ya nuna yana wajen abin da ya faru, abin ya faru shine Abu Huraira bai taba ganin Zulyadain ba. Zulyadain ya yi shahada a Badar. Abu Huraira ya musulunta bayan yaƙin Badar da shekara 5. Da yake na wannan babban rushewa ce. Na biyu, hadisin ya ci karo da cewa manzon Allah masumi ne, ba abin da ya isa sanya shi ya gafala daga sallarsa. Wannan saboda haka wayannan abubuwa sun rushe sallah, sun rushe wannan hadisi. Kuma har ila yau nau'in bambance ba kuma ba a gajarta sallah ba, wannan ba irin hali ne na manzon rahama ba da zai kuskure kuma ya jayayya da sahabinsa, wannan baya cikin abin nan. A irin wannan ne za mu ga an jingina masa yin sallah da janaba. A gani? Na alhamdulillah suna cewa ya zo zai tada sallah har zai kabbara, sai ya tuna yana da janaba, sai ya ce ku tsaya ina zuwa, sai ya fito jikinsa yana zuba da ruwa, wato ya je ya yi wankan janaba. Wannan dukkaninsu abubuwa ne wanda ba su dace da matsayi na manzon rahama ba sallallahu alaihi wa alihi da aka jingina masa. Wannan abubuwa ne munana. Daga cikin abubuwan da aka jingina manzo wanda yake ba su inganta ba akwai la'anar mutane ba tare da haƙƙi ba, da cutar da mutane ba tare da haƙƙi ba. Cewa manzon Allah ya la'anci wasu mutane, ya cutar da wasu mutane, sai nemi gafarar Ubangiji, ce ya Ubangiji, Muhammad mutum ne yana fushi kamar yadda mutum yake fushi, sau da haka na ɗau alkawari a wajenka da ba zan saba maka ba. Dukkan bawa da na cutar da shi ko na zage shi ko na la'ance shi ko na yi masa bulala, ga wannan mummunan abu ne. An jingina manzon Allah sallallahu alaihi zai iya mutum bulala, zai iya cutarwa, zai iya zagi, zai iya la'ana. Manzon Allah baya zagi, baya bulala, baya cutarwa, baya la'ana, kuma sai wanda Allah ya la'anta. Bai taba cutar da wani ba, bai taba zagin wani ba, bai taba dukan wanda bulala ba tare haƙi ba, bai kuma ta la'anta wani ba sai wanda Allah ya ce la'anta. Wannan da umarnin Ubangiji ne yake la'anta, kuma domin Ubangiji ya nuna mutane wannan mutumin da aka la'anta mutum ne wanda yake ba mutumin kirki ba, mutum ne wanda yake bai da wata kima, saboda haka yake la'ana. Saboda haka a kenan wannan mummunan abu ne sosai da aka jingina manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi, cewa duk mutumin da na la'anta da sauransu. Idan haka ne za mu ga a dalilan da yasa suka kirkiro irin wannan ruwayoyi, Bani Umayya Za mu ga duk da su kansa Buhari da ya rawaito wannan hadisin, za mu ga a Kitabul Adab ya rawaito manzon Allah sallallahu alaihi yana cewa ba mai alfasha ba ne, ba mai kuma yin mummunan kalmomi ba ne. Wato baya zagi, baya cutar da mutane da baki, baya kuma cutar da su. Ya kai matakin da idan ma an zage shi baya rama. Misali Yahudawa da suka zo suka ce assalamu alaikum, ai manzo Allah ya ce alaikum ne, shikenan. Amma hatta da matarsa Aisha da ta ce assalamu alaikum, ta kara da la'ana da sauransu, wa la'anatullah da sauransu, da fashinsa sai manzo Allah ya yi mata magana ta daina haka. Ya ce baki ji abin da na ce ba? Suka ce assalamu alaikum, na ce alaikum, shikenan. Wato mutu akan ka, sai ya ce kuma akan ku, shikenan. Wannan fa shugaban daula kenan, manzon rahama, annabin rahama, suka izgili da shi, ya musu wannan. Balantana wanda suka yi imani da shi. Ubangiji yana cewa bil mu'minina ra'ufur rahim, azizun alaihi ma anittum, harisun alaikum. Ga wasu ruwayi da yake cewa ni ba aiko ni mai la'anta ba, an aiko ni rahama ne, da sauran ruwayi da yawa sosai da suka zo daga Ahlul Bait da kuma kansu Ahlus Sunna, wanda suke tabbatar da cewa manzon Allah ba halinsa ba ne. To dalilan da yasa aka sa wannan hadisi sabbatacce ne. Yau akwai mutane da yawa da manzon Allah ya la'anta: Abdullahi bin Abi Sarh, Uqba bin Abi Mu'ayt, Marwan da sauransu, hakan babansa, da kuma wayanda suke Mu'awiya bin Abi Sufyan, da wansa Yazid bin Abi Sufyan, da babansa Abu Sufyan, da yadda manzon Allah ya la'ance su, da wasu mutane da dama da manzon Allah ya la'anta, wanda yake ake son a kare su. Saboda haka sai a nuna cewa wannan la'anar da manzo ya musu yayi su ne cikin fushi. Har ma wasu ke cewa wai manzo Allah yana cewa wanda na la'ana, wannan la'ana ta zama rahama da kafara da daraja gare shi. Amma nake cewa da wani, to shi in ya yadda, wanda yake ba su kariya yake yadda da wannan hadisi, muna tattauna da shi, nake ce ba shi kenan. Idan haka ne, ka yadda kai ma wannan la'anar ta hau kanka mana, ka yadda ka sai wannan la'anar ta hau kanka. Yake ce a na ce to ka gani, idan ka yadda ta hau kanka daga baya ta koma rahama da abin nan, shikenan, wal iyaz billah. Idan manzo ya la'ana abu, ya la'ana ne da umarnin Ubangiji, ina kuskure ciki? Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Bayan da za a yi wani abu sai abin ya kasance wahayi. To idan yi la'ana abin ya zamanto wahayi, mai laifinsa na cewa kuma ya nemi gafara a kai? So da haka ba ma'ana. Haka nan ma aka jingina manzo batun barbarar dabino. Manzo Allah ya shekara 50 a cikin bani, a cikin Quraish da Laraba baki ɗaya. Yanzu ce na shekara 50 bai san abin nan ba, ya haura shekara 50 amma bai san barbarar dabino ba, wanda yake wannan baya boyuwa ga hatta da yara a cikin tarayyar Laraba. Amma shi kenan sun zo suna barbarar dabino, ya ce kada su yi, kuma sai ba su yi ba, sai dabino bai yaya ba. So da haka sai da bai yi ba, sai manzo Allah sallallahu alaihi ya samu abin nan daga gare su, suka ce gashi nan ai bai yi ba. So da haka sai ya wuce da su, suka ce, ya ce me ya samu dabino ku? Suka ce ai kai ne ka ce kaza kaza. Sai ce ku ne kuka fi sani, antum alamu bi umuri dunyakum, ku kuka fi ni sanin al'amuran duniyar ku. Wannan ma ba ƙaramin da sisa ba ne a ciki. Wato wannan yana nuna kenan ana nuna manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi na ɗaya dai wannan bala'i da ya same su bai ma damu ba. Na biyu, sannan kuma da yawa ana iya saba manzon Allah abubuwa da yawa, saboda me kenan? Wato ijtihadi yake yi domin faɗin abubuwa ba bisa ilimi da yakini ba ne. Kenan duk wanda zai abin nan ɗinsa ya saba masa, zai iya saba masa kenan. Da wannan ne aka harbi zuciyar musulunci, ta yayin da aka nuna cewa manzon Allah sallallahu alaihi ijtihadi yake kamar sauran mutane. Wannan ba ƙaramin mummunan abu ne. Sai har ma za mu ga maganganun diwa daga cikinsu, muga gani suna ce faɗin su manzon Allah sallallahu alaihi a cikin al'amuran duniya na ijtihadi ne, kuma ya ba da umarni, kuma ba dole ba ne umarninsa duka zama kan wahayi.
Wannan magana ƙari alkudat kenan a littafin Muguni, yana cewa ba dole ba ne ya zamanto wahayi. Wato kuma mu mun ya ce mun yi aqidan mu kenan a cikin hukunce-hukuncen shari'a. Kuma bayan nan wayanda suka zo bayan manzon Allah kenan suna da iko su yi ijtihadi su saba masa, kamar yadda shi ma yake ijtihadi, kuma kamar yadda ijtihadin su kenan yake da wato ma'ana da kuskure, so da haka su ma za su iya samun kuskure. Don aka hujja da cewa manzon Allah duk da ya la'anci mutane da yawa, daga cikinsu akwai halifofi uku na farko a ciki da sauransu, akan cewa idan ba su je rundunar Usama ba to ya la'ance su, da faɗin su la'anallahu man takhallafa an jeshi Usama, wanda akwai manyan sahabbai ciki, akwai na halifa na farko da biyu da na uku da kuma duk saura. In ka cire Ali akwai sauran mutane da ake kiran su mubashirin bil janna a gun sunna. To ya za a cire musu wannan la'ana ta manzon Allah sallallahu alaihi, wanda shine ƙarshen addu'ar da manzo ya musu kafin ya rasu, shine la'ana, abin mamaki. So da haka dole sai da aka zo da wannan ruwayoyi cewa lalle manzon Allah sallallahu alaihi yayi ce duk wanda na la'ana ko abin da ta zamanto salawatin wa zakatun wa rahmatun gare shi. Mu duba mu ga magana Qadi Qudat Abu ne yake cewa dan haka ne misali sai ba da misali da rundunar Usama da manzon Allah ya ce sabbai su biye, kuma ce Allah ya tsine wanda ya kibi, kuma aka kibi. Sai yake kawo uzuri da wannan dangane da hadisin barbarar dabino, cewa da nan ne za mu ga cewa Umar bin Khattab shi ma ya ijtihadi, saboda yana ganin rashin jayi, rashin bin Usama shine yafi maslaha, shine yafi abin da manzon Allah ya ce na bin rundunar Usama. Saboda haka manzon Allah ijtihadi yayi, Umar ma ijtihadi yayi, kuma ijtihadin Umar yayi daidai, ijtihadin manzon Allah ya zama kuskure. Wal iyazu billah, ba mu san abin nan ba. Haka ma za mu ga a cikin sharhin littafin nan na abin nan, littafin Kushji, shi ba yana ganin Khalifa na biyu ya yi ijtihadi da shi da sauran mutane, so da haka saba wasu ga manzon Allah a umarnin da yake ba su ijtihadi ne, manzon Allah ya suma ijtihadi ne suka yi suka saba masa. Ni ban san me yasa ba da'iman in suka ijtihadi, ijtihadin su ne daidai, ijtihadin manzon Allah ne kuskure. Ban san me dalili ba, da'iman manzon Allah ne yake kuskure ijtihadi, wal iyaz billah. Allah yana cewa allamahu shadidul quwa zumiratin fastawa wa huwa bil ufuqil a'la thumma dana fatadalla. Allah na cewa in huwa illa wahyun yuha da sauransu. Ko bayan tukan hawa, ni ban san ya aka yi Qur'ani ya zamanta an wurgar da shi ba, an watsar da shi. Ban san me yasa sahabi ya fi manzon Allah daraja ba, iyaz billah. Wannan mummunan koyarwa da suka zo da ita a cikin musulunci ta dammara koyarwar musulunci, ta mai da shi wani iri. Ina kira ga mutane lallai su koma zuwa ga koyarwar Ahlul Bait, su ji mai Ahlul Bait suka faɗa game da manzon rahama, su kwatanta su ga bambanci tsakanin sama da ƙasa da abin da aka jingina masa munana irin wannan. Zan dakata haka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wabarakatuh. Sai lokaci na gaba za mu ci gaban anjima.